Abin farin ciki, a yau Lahadi 22 ga watan Nuwamba shekara ta 2020 haihuwar Annabi Isa, aka gabatar da auren tuɓaɓɓiyar 'yar masana'antar fina-finan ƙasar Indiya, Sana Khan, tare da babban malami Ahlus Sunna Mufti Anas.
Assalamu alaikum, this is your friend Shahbaz Khan. Really good news that Sana Khan got married to Sayyid Mufti Anas और बहुत ही खुशी की बात है और निकाह करना तो half of the दीन है।
Kamar yadda muka bayyana muku a cikin shirin da ya gabata cewa Sana Khan tana cikin shahararru kuma fitsararrun 'yan masana'antar Bollywood. Wannan baiwar Allah ta samu tagomashi na Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yayin da ya tsame ta daga duniyar kafirci zuwa duniyar Musulunci, sannan ya azurta ta daga tuba daga irin waɗannan abubuwa na shaƙiyanci da take aikatawa. Abu ne mai matuƙar wahala mutumin da yake wata sana'a yake samun miliyoyin kuɗi a wannan sana'ar. Ga shuhura, ga suna, ga farin jini a wajen al'umma, duk inda ta yi hotonta ake ɗauka, sunanta ake kira. Babu shakka idan ba ƙaƙƙarfan imani wanda ya rungumi zuciya ba, babu abin da zai sa mutum ya iya fita daga cikin wancan jin daɗi zuwa cikin dokoki da ƙa'idoji na addinin Musulunci. Muna amfani da wannan damar wajen yin nasiha ga 'yan masana'antar fina-finan Kannywood na ƙasarmu Najeriya. Su yi koyi da wannan baiwar Allah. Su fa in suka tuna su musulmai ne ba kafirai ba, amma in suka duba wannan baiwar Allah, kafira ce ta dawo ta musulunta, bayan ta musulunta ta barranta daga sana'ar fina-finai. Ku duba irin shigar da take kafin ta shigo addinin Musulunci, ku duba tsantsar tabarruji da rawa da iskanci, amma kuma bayan ta gane cewa addinin Musulunci gaskiya ne, bata yadda ta ci gaba da gudanar da waccan sana'a ba. Babu shakka wannan ya ishe ku wa'azi akan ku ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala ku tuba. Babu shakka ba ƙaramin zubar da mutunci ba ne kaga mutum mai shekaru da hankalinsa yana jijjiga ƙirji da kafaɗa yana raye-raye, wai abin da yake sunan burgewa ne, wani abu ne yake na jin daɗi. Wannan ƙarshen hauka da taɓin hankali kenan. Duk wanda Allah ya azurta shi da dawowa cikin hankalinsa zai gane cewa yin hakan ba daidai ba ne, kamar yadda wannan baiwar Allah ta aikata kuma ta bayyana hakan da bakinta.
अस्सलाम वालेकुम everyone. Well, बहुत जब से मैंने ऐलान किया है तब से काफ़ी लोगों का एक सवाल है कि हम भी इस चीज़ पे बहुत मेहनत कर रहे हैं।
An ce Sana Khan ta karɓi addinin Musulunci ne sakamakon kyakkyawar alaƙarta da ɗan wasan fim ɗin Indiya Salman Khan, yayin da ya yi ta kwaɗaitar da ita akan cewa ta koma cikin addinin Musulunci. Domin dama asalin familinta musulmai ne, ita ce dai ta kangare. Kamar yadda kuka sani a nan Najeriya za ka samu mutum Kirista ne amma danginsa musulmai ne, ko ka samu mutum musulmi amma familinsa Kiristoci ne a kudancin Najeriya. Har ma abin mamaki za ka samu a gida ɗaya uba musulmi, uwa Kirista, 'ya'yan su ma sun rabu, wasunsu musulmi, wasu Kirista, wasu kuma ma ba ruwansu da addini kwata-kwata. To haka su ma can societinsu yake. Wannan shine angon Sana Khan, babban malami a Sheikh Mufti Anas kenan. Malami ne Ahlus Sunna, shahararre mai da'awa zuwa ga kitabu sunna a ƙasar Indiya. Shine ya aure ta a halin yanzu, wanda a yau ne aka gabatar da auren sa shi da ita a bisa yanda shari'ar Musulunci ta tanada. Ina ƙara amfani da wannan damar wajen jan hankalin al'ummar musulmi, musamman malaman addini, da su riƙa yin hoɓɓasa irin wannan wajen tsamo irin waɗannan mutane daga cikin halaka. Ina ma dai a ce wani cikin manyan malaman addini na Najeriya ya hoɓɓasa ya aure Rahama Sadau, domin wannan baiwar Allah tana cikin mutanen da alamu suka nuna sun yi tuba na gaskiya. Shekaru nawa ana ta taɓarza tsakaninta da al'ummar musulmi, ta yi wannan a ce bata kyauta ba, ta yi wannan a ce bata kyauta ba, amma ba a taɓa ganin ta fito ta yi kuka ba sai a wannan karan. Babu shakka inda za a samu wani malamin addini ya bijiro mata da tallar aurensa, babu shakka irin waɗannan sun fi son malaman addini sama da kowa. Ina ji a jikina wala Allah za ta iya amincewa. Saboda duk mutumin da ya ɗanɗani wani abu na kauce hanya, to babu abin da yake tsana sama da ya koma cikin irin wannan rayuwa, kuma sun san babu wanda zai ɗora su a hanya madaidaiciya irin malaman addini. Don haka irin wannan jihadi ne ya kamata mutanenmu su riƙa hoɓɓasa. Sannan ko da kai ba malamin addini ba ne, matuƙar kai mawadaci ne kana son kai aure, yana da kyau irin waɗancan da suka nuna sun tuba ka je ka aure su, domin mutane ne da suka ɗanɗani rayuwar kuɗi, ba za su iya auren talaka ba a magana ta gaskiya.
Baya ga haka, kar mu manta da irin yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana mana cewa li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shiryar da mutum ƙwaya ɗaya ta dalilinka ya fi ma alkhairi da a baka garken jajayen raƙuma. Babu shakka wannan bawan Allah a Sheikh Mufti Anas ya yi babban jihadi da ya auri wannan baiwar Allah. Domin mutumin da ya tuba ya nuna nadamarsa ya dawo musulmi bayan da kafiri ne, sannan ya tuba daga waccan gurɓatacciyar sana'a, babu shakka idan aka ƙyale shi, shaiɗan zai iya ruɗarsa wata rana ya koma idan ya rasa samun waɗanda za su zame masa inuwa. Wannan ita ce irin matsalar da muke fuskanta a ƙasarmu ta Najeriya. Da yawa ana samu Kiristoci suna musulunta, amma rashin samun cikakken tallafi daga al'ummar musulmi yakan sa su koma ruwa, musamman mata. Mun sha samun labarin mataye da suka musulunta. Maimakon a samu waɗanda za su aure su, sai dai a samu waɗanda daga cikinmu musamman Hausawa suke kewayewa suna zuwa suna neman su da alfasha. Ko ni na san wata baiwar Allah wacce ta taɓa musulunta kuma ta kyautata musuluncinta. Amma kuma babban abin da ya tayar mata da hankali shine sama da mutum 10 sun je neman ta, amma matsalar duk wanda ya je sai ya riƙa bujuro mata da abubuwan da fasikanci ne. Alhalin kafin ta musulunta ta ji ana cewa addinin musulunci ya hana zina, ya hana shan giya, ya hana kaza, ya hana kaza, amma abin baƙin ciki sai gashi 'ya'yan musulmi suna zuwa suna bujuro mata da wannan abu, wanda har ƙarshe ta yanke shawarar komawa addininta. Amma bisa luɗufin Allah sai wani bawan Allah cikin salihan bayi ya hoɓɓasa ya aure ta. Yanzu haka suna tare, suna zaune lami lafiya, suna ta haihuwa. Haka ya kamata mu rinƙa yi. Sannan idan an aura ɗin, mu ji tsoron Allah, mu riƙa riƙe su bisa amana. Ka sani cewa idan ka auri macen da ta musulunta, kai ne ubanta, kai ne uwarta, kai ne ‘yan uwanta, kai ne danginta, ka zame mata komai. Idan baka riƙe ta amana ba, ka sani musulunci ne baka riƙe amana ba. Domin ita wannan wacce ta bar addininta ta dawo addinin musulunci, gaba ɗaya musulmai su ne komai nata, kuma kai ɗin kai ne ka haɗa komai da komai a wajenta, domin komai nata ya dawo ƙarƙashin mulkinka da ikonka. In ka tozarta ta, ka wakilci dukkan musulman duniya ne wajen tozarta ta. Don haka muna nasiha ga 'yan uwanmu da su ji tsoron Allah su kiyaye wannan. Domin a kwanakin baya akwai wani labari da wani bawan Allah ya rubuta a Facebook, wata baiwar Allah Kirista ta musulunta. Yayin da ta musulunta sai ta auri wani musulmi wanda danginta suka matsa a kan ta rabu da shi, amma ta dage lallai lallai ne sai ta musulunta ta auri musulmi, inda suka raba hanya da ita, suka cire dukkan wani tallafi na rayuwa da ita, sannan suka yi sharaɗi da ita ko da nan gaba ya wulaƙanta ta ko wata masifa ta same ta, kar ta dawo wajensu. Ta ce ta ji ta amince. Amma abin baƙin ciki, bayan ta auri wannan bawan Allah sai ya dinga wulaƙanta ta har ta kai ga mahaifiyarsa ta ɗebi ruwan zafi ta watsa mata a jiki. Wannan ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne. Ya kamata al'ummar musulmi mu ji tsoron Allah, mu sani cewa halayenmu kyawawa su ne za su janyo hankalin waɗanda ba musulmi ba su musulunta. Shi yasa za mu samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga cikin matayensa akwai matan da ya aure su alhalin yana cikin yaƙi da iyayensu, amma kyawawan ɗabi'un manzon Allah su suka zaunar da su tare da manzon Allah. Daga cikinsu akwai Ramlatu bintu Abi Sufyan, wato Ummu Habiba, wacce mahaifinta maƙiyin Annabi ne kafin ya musulunta. Amma kuma ana yaƙi da manzon Allah da mahaifinta, amma kyawawan ɗabi'un manzon Allah sun sa ta zaɓi Annabi akan mahaifinta. Haka in muka duba daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Safiyatu bintu Huyay, wacce manzon Allah ne yasa aka kashe mahaifinta saboda mahaifinta ɗan ta'adda ne, yana cikin Yahudawan da suka riƙa yin ta'addanci a Madina, suna cutar da addinin musulunci, suna zubar da jinanan mutane ba da haƙƙi ba. Mahaifinta yana cikin wanda manzon Allah ya sa aka kashe su, amma kuma ta ƙanƙame manzon Allah tana tare da shi. Wannan hikidin da wani mutum yake ji game da wanda ya yi sanadiyar barin mahaifinsa duniya baya damunta kwata-kwata. Ta riƙe alƙawarin manzon Allah, ta mai da shi uwa, ta mai da shi uba. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai kyawun hali ba ne, ba mai kyawun ɗabi'a ba ne, ba kwa ganin cewa za ta iya amfani da wannan damar ta ɗauki fansa? Don haka wajibi ne ga dukkan musulmin da ya yi aure macen da ta bar addinin musulunci ko wata mace da take aikata wani saɓo ta musulunta gyara halayenta, wajibi ne kyautata mata mu'amala, ya ɗauki salo na tsantsar haƙuri tare da ita. To masu kallo, kar ku manta muna kan gaɓar kawo muku shirye-shiryenmu game da wasu shahararrun 'yan wasa da 'yan fina-finai waɗanda Allah ya azurta su da tuba da dawowa addinin musulunci.
Ku saurare mu, za mu ɗora a kan halka ta gaba, amma kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan shafi, ina baka shawara da ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.